Assalamu alaikum mutane, barka da wannan lokaci.
Wani yaronsa daban Umar ya ƙara kira ya gwada masa gidansu Ikilas. Dalleliyar wata motar Umar ya ɗauko ya kai su Ikilas School. Sai kallon su Ikilas ake yi a school. Shi ma dai wanda ya kai su Ikilas School bai san daga ina Umar ya kirawo shi ba. Gashi kowanne da new sim yake kiran su, kuma 'yan amanarsa yake sawa aikin wanda ya san duk rintsi ba za su ba shi matsala ba. Kowanne sai ya gargaɗe shi kar ya faɗi ya kira shi a waya. Ikilas kam yau daga school company ta wuce ta saro kaya. Yaron Umar ne ya kai su ko ina ya dawo da su gidansu sannan ya tafi. Kafin su Ikilas su dawo, Umar ya faɗa wa Ummi zai aiki Ikilas gidansu ta gano masa lafiyar iyayensa. Umaru, kai da ƙanwarka sai ka nemi izini na? Daɗi ya ji sosai. Su Ikilas na dawowa ya sa ta ta shirya cikin doguwar riga da mayafinta. Wajensa ta je, yana zaune tsakar gida akan kujera sanye da riga armless fara da black jean, gashin kansa ya ƙara yawa sosai. Ummi tana falo, Suhaila na gefenta suna kallo da cin abinci. Envelope ya mika mata, nan ya shiga tsara mata yadda za ta yi acting a gidan nasu. Ha, Ikilas ta kama dariya yadda ta ga Umar ya gwada maganar, yana mai mata magana da tsara mata komai tamkar wani darekta a gaban 'yan wasa. Kallon ta ya tsaya yi yadda dariya ke matuƙar yi mata kyau. Tsayawa ya yi da dariyar ganin Umar ya kafe ta da ido. Daga bisani ta ce action. Ta fara gwada ai. Daga bisani ya ce action. Ta fara gwada masa yadda ya koya mata har ƙara masa idea ta yi. Sosai sun ji daɗin movement ɗinsu. Ikilas uwar shirme ji ta ina ma su yi ta yin wannan fim ɗin haka mai daɗi. Kuɗi ya miƙa mata tana tazi ta kuɗi ya miƙa mata na tazi tare da adres. Haka ta tafi kuwa yau za ta ga gidan su Oga da family nasa, ya za a ga haɗuwar su cewar Ikilas. Sahar kam sai Allah ita ce cewa ta yi Umar maƙaryaci ne yana can London munafuki, za a ce ya ɓata ƙato da shi, to wallahi ƙarya ne, to sace shi za a yi. Don haka iyayenta suka ce ta dawo gida ta yi zamanta ta yi aikinta. Haka kuwa aka yi, ta kwashe komai nata ta bar gidan cike da nishaɗi, ta samu ‘yanci yadda ta ga dama za ta bi mazan da ta ga dama tare da iskancinta. Tun daga waje Ikilas take kallon haɗuwar gidan kamar ba za a mutu ba. Gate ta buga, masu gadin waje biyar suka leko ganin tsaleliyar Ikilas suka ce wannan daga ina, da gani ke kawar 'yan gidan nan ce ko? Su ma mamakin kyan Ikilas suke yi kamar Balarabiya, gashi da ganin rigarta ta masu kuɗi ce, dama a riguna da Umar ya bata akwai manya-manya. Da sauri suka ce ta shiga suna ciki. Tana shiga nan ta rantse rantse-rantse a ranta da za ta yi bacci ta farka ta ganta a wannan gidan, to cewa za ta yi ta mutu tana aljanna, domin ba yadda za a ce gidan nan a cikin duniya yake, don tunda take ba ta taɓa shiga gida makamancin haka ba. To lallai kam. To tunani dai Ikilas ta kama yadda Umar ya gwada mata yadda gidan nasu yake ba tare da ta sha wahala ba, ta gane faɗin maman Umar. Shiga ta yi ɗakin tare da danna dobel ɗin da Umar ya faɗa mata. Abdallah ne ya buɗe ƙofar, Ikilas ɗauke da handbag a hannu, an wani shanya hannu irin na wayayyun mata. Kallon Abdallah ta yi da ganinsa kasan ƙanin Oga Umar ne. Kallonsa Ikilas ta yi, please mama, mama nake nema. Ok, shiga tana ciki, cewar Abdallah. Sai bin Ikilas yake yi da kallo yadda ya ga bebi mai kyau haka. Shiga ciki ta yi, salati take yi maimaitawa a ranta yadda ta ga tsaruwar falon. A kujera ta zauna, Abdallah kuma ya hau sama domin kiran mama. Sulaim ce ta fito cikin shirin Islamiyya, sannu da zuwa, ina yini, cewar Sulaim. Lafiya, zo mana mu gaisa, cewar Ikilas. Zama ta kusa da Ikilas, can Ikilas ta kunna bidiyo recording a wayarsa tana ɗaukan Sulaim. Wani katon pic ɗin Umar ta gani a falo. Sulaim, wacce wannan can yayanki ne? Eh, anti, amma ya ɓace, an neme shi ba a gan shi ba. Mama kullum sai ta yi kuka tana ta addu'a. Dadi ma addu'a yake, ya ce mu rinƙa yi, mu dinga yi duk lokacin da muka yi sallah, Allah ya sa yayanmu ya dawo. Kin ga su anti Sadiya kuwa murna suke yi sosai, har kiɗa suka kunna a gidan nan. Sulaim kai surutu. Haka ta ci gaba da zuba mata labarin abubuwan da yake faruwa a cikin gida ba tare da ta tambaye ta ba. Duk da dai na so na hana ta, amma to ni ɗin ma an na samu ba bari nake yi ba. Yanzu in suka gan mu da mama su yi ta mana dariya, kuma anti Sahar matar yayan Umar ta gudu gidansu, wai ba za ta zauna gidansa ba. Gaban Ikilas ne ya yanke ya faɗi jin an ambaci matar ya Umar. Dama yana da mata.
Take ta ji wani baƙin ciki a ranta, gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. Cikin ƙanƙanin lokaci Sulaim ta bawa Ikilas labarin gidansu, duk da bata san su waye Anti Sadiya ba. Suna haka mama ta fito ita da Abdallah. Yi ta yi kamar tana latsa waya, nan kuwa bidiyo take musu. Tsugunawa ta yi cike da ladabi ta gaisar da mama. Mama kuwa mai aiki ta sa ta kawo wa Ikilas kayan motsa baki kala-kala, iri-iri, ta jibge mata a gabanta. Ganin kalar girkin haɗaɗɗe ya sa Ikilas sauka ƙasa ta baje kamar gidan ubanta, ta kama cin abinci cikin dabara, take wa kanta bidiyo record tana cika baki da abinci. Mama da Abdullahi Salim dariya suke, ita kuwa Ikilas tana sane ta yi haka don su saba da ita. Sai da ta ci ta ƙoshi kat sannan ta kalli mama ta ce, "Mama, wallahi har na dawo hayyacina, ba ku ga wahalar da na sha ba kafin na gano gidan nan." Kwashe kayan mama ta sa aka yi, "'Yan mata, mai ke tafi da ke?" in ji mama. Sultan ne ya sallama ya shigo falon. Ikilarsa ta so ta gane shi amma ta rasa inda ta san shi. Shi ma ɓangaren Sultan hakan take, sai ƙare mata kallo yake ya kasa gane ta, domin tun da Ikilas na tallan kwai ya taɓa ganin ta, yanzu kuwa ta ƙara haske, ƙiba, kyau da girma da zati sun fito a jikinta. Zama yayi suka gaisa da mamaki, Ikilas ma ta gaisar da shi. Shi dai Sultan wannan bai taɓa ganin mai kyau irin ta ba sai mai tallan kwai da apple ta friend ɗinsa Umar. Kai har muryar suna kama, amma wannan da gani yar masu kuɗi ce, wancan talaka ce. Haka Allah ke ikonsa, wani ba dangi amma sai a yi kama kamar wani. Duk a ransa yake wannan tunani domin bai faɗa ba. Ikilas sai ta ga Sultan na kallonta, shi ma sai da ta masa video record. Mama Ikilas ta kalla ta ce, "Mama, dama wannan na hoton," ta yi nuni da yatsanta cikin pic ɗin Umar da ke jikin bango ne. Har su mama suka aka zuba wa Ikilas ido a ji bayaninta. Na je kamfanin ɗinsu neman aiki da ɗan daɗewa. Shi ne aka tura ni ofis ɗinsa, na je interview, shi ne ya ce ba zan samu aiki a kamfaninsa ba. Amma na yi haƙuri, kuma yana neman alfarmata na kawo mamansa saƙo. Shi zai yi tafiya ne, har na ƙi karɓa amma ya dage. Mama, baki gani ba, har kuka yayi kan sai na zo gidan wajenki na baki saƙon. Ba ku gani ba, abin tausayi, har kuka yake min cewa bashi da kowa da suka fi mama da babba, su ne farin cikinsa. Ikilas ta ƙarashe tana matsar ƙwalla. Mama ta ce, "Allahu akbar." Da su Sulaim tuni hawaye na ambaliya a fuskar su jin labarin Umar. Tabbas Ikilas ta tausaya musu, amma ta ɗau alkawarin gano wannan lamarin da ke faruwa da Umar da familinsa, ko za ta tallafa. Sultan ke ba wasu mama baki. Bayan sun nutsu, Ikilas ta zaro envelope daga jakarta ta miƙa wa mama. "Wannan ya ce na kawo miki, Allah bai bani iko ba sai yau." Mama ba ta son karanta don ba ta so ta karanto wa kanta ɓacin rai, saboda wannan ta miƙa wa Sultan takarda. Sultan natsuwa yayi yana karantawa, can su mama suka ga yana dariya da fara'a. Wannan ya nuna saƙon daɗi ne ba na ɓacin rai ba. Kwace takardar mama ta yi, ta ga guntun rubutu ne ma, ta fara karantawa kamar haka. "Salam mama, na yi matuƙar kewarki, buri na ki dage min da addu'a. Ina da matsala a lafiyar jikina, ki ba wa babba ya karanta da ƙannena Sulaim da Abdallah. Na yi kewarku, Sultan ma a ba shi haƙuri. Ina nan a Najeriya mama, cikin ƙoshin lafiya, ban yi nisa da ku ba, zan dawo sun. Kun san ba zan taɓa yin abu babu ƙwaƙƙwaran dalili ba. A sanarwar babba, na san shi ma zai fahimta." Daɗi ma ta ji, dukkansu sai murna da jin daɗi suke. Ikilas kuwa sai da bidiyo take musu tana ɗaukan su ba tare da sun ankara ba. Mama ce ta rungume ta, "'Yata 'yar albarka, mun gode ƙwarai." Kowa godiya yake wa Ikilas. Mama ta ce, "Yaushe ya baki saƙon? Ya kai week nawa?" Sati ɗaya fa kenan, cewar Ikilas. Take kowa ya ƙara cika da murna, suka tabbatar da Umar yana kusa kuma lafiya yake, hankalinsu ya kwanta. Ɗakin babban mama ta nufa, yana ciki ta shiga ta labarta masa komai tare da miƙa masa takarda. Yana gamawa ya ɗago fuska cike da annuri. "Dama na faɗa miki, ki kwantar da hankalinki, yana nan, na san son namijin gaske ne, sai mu dage masa da addu'a. Kira min yarinyar na ganta." Tare da mama suka shiga ɗakin babba. A kunyace Ikilar ta durƙusa har ƙasa ta gaida shi. Da fara'a ya amsa tare da yaba tarbiyarsa. Mama hakan take. Daga bisani mama ta ce, "Ki saki jikinki, duk lokacin da kika ga kina da lokaci ki dinga bullowa muna gaisawa." Babba ya kalli Hajiya, "Baki faɗa min sunanta ba." "Oh, kaga murna ta sa na kasa tambayar ta. Yar albarka, ya sunanki?" Ummi kawai ta ce, bata san wani suna za ta ce ba. Fadar suka dawo, Ikilas ta miƙe rashe rashe kwance kan tirisita tana ta yi wa kanta selfie. Ta ga gida mai kyau, ga kujeru na alfarma masu laushi. Ni ma dai na koma gefe na ɗan dakata.
Allah bari ki ɗan ɗauke ni da Allah, kar hutan abun ya ɗauka a gani. Sulaim ta jawo da uniform ta yi musu picture kala-kala, Abdallah ma haka, mama na gefe amma sai da Ikilas ta ɗauka da ita. Sultan ma kiransa ta yi ya manne gefenta ta musu kala uku, duk da dai ban shiga ciki ba amma na so na shiga. Duk ta yi ne saboda ta nuna wa Umar tana son familinsa. Sai dariya take ba su Ikilas ba ɓoye ɓoye wajen burge ta yi domin ta yaba. A taƙaice dai bata bar gidan ba sai ƙarfe 5 ta wasu mama sallama. An cika Ikilas da 19 ta arziki. Mama turaruka a tamfa kala biyu, babba 20,000 ya bata, Sultan ma 10,000 ya bata. Ta fito tsakar gida kenan, iya yin Ikilas ya kai ta ta dinga zagaye compound tana ta ɗaukan selfie har jikin motoci. Tana haka ta kai garden yaran Hajiya Raina, ta hango birjik a garden. Lallaɓawa ta yi, ta ji suna ta gulmar su Umar suna zancen asiri. Bata ƙarasa ji ba suka yi karo da Aisha. Kallon ta Aisha ta yi take ta ji ta tsani Ikilas, ga baƙin cikin kyau da ta ga Ikilas ta fi su kaf gidan. Ta yi imani wannan ta fi Umar ma kyau. Kwalar Ikilas ta sha ta ci, ke don ubanki me kike a nan? Uban waye zaki? Gidan ubanki, cewar Ikilas. Kai ai tuni su Sadiya ma suka ƙarasa wajen. Ikilas ta ga tabbas zane ta za su yi, da sauri ta ce, ku yi haƙuri ku saurare ni, wajen Sadiya aka aiko ni. Sadiya cike da bala'i ta ce, gani lafiya? Karewa Sadiya kallo ta tana tuno maganganun Sulaim, yadda Sadiya ta tsane su, ta tsani ya Umar. Akan me za a zagi oga? Wallahi ba a isa ba. Kun ji Ikilas da ƙarfin hali fa. Gajiya Sadiya ta yi da dakatawa. Ikilas tsawa ta daka mata ta ce, karki raina mana hankali fa. Duka Ikilas ta maka wa Sadiya ƙirji ba tare da Sadiya ta yi tsammani ba. Tana juyowa ta dullukawa Aisha dundu, ji kake dum, ta arce da uban gudu. Gateman sun ga komai, su kansu daɗi suka ji domin su Aisha sun gallabe su kullum a takura da tsangwama. Tana zuwa cike da murna suka wangale mata ƙofa, ta ce an gode da ƙarfi, ta ci gaba da gudu. Sai da ta yi nisa da gidan sannan ta shiga tazi sai gida. Su Sadiya kuwa sun yi suman tsaye. Aisha ta ce, billahi lazi duk ranar da na haɗu da yarinyar nan, wallahi sai na kusa zare mata rai don ubanta, kuma kowaye babanta shegiya. To ma me kawo ta gidan nan? Sadiya kasa magana ta yi tsabar ɓacin rai. Yarinya karama ta kwaɗa mata duka haka kai, amma yarinyar nan ta ci da ita. Ai take ɗayan kuma ta juyo ta kalle ta, ta kama mata dariya. Tazi na tsayawa ta wuce ciki. Ah, sai dariya take haɗe da haki kamar ta yi gasa.
Ku yi ƙoƙarin danna mana subscribe a wannan tasha tamu, sannan ka danna ƙararrawa. Idan kuma ka riga ka yi, sai ka ƙoƙarin yi mana like a wannan bidiyo kamar yadda wannan yake da ƙoƙarin yi. Kana ku faɗi menene ra'ayinku akan wannan bidiyo. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu.